Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To, maudu'inmu na yau da zamu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa. Faɗar su ma, aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakandamiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum. Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel. Shi ne wa waƙa.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki, masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka. Mejo Janar jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki, masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baiti na ba saboda baiti na mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji so mun taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo Janaral Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin. To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa ka ji ina sako taya murna a ciki. Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi. Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV. To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan?
Insha Allah.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan sai
Tsohon na gadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina zaki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Robert?
Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Sakatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.